بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Yan uwa masu kallona da sauraren muryana, ina yi muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, bayan na yi hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda yake ajiye komai a ma'ajinsa, na biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, muna tare da ku a cikin wannan zawiya mai albarka, kamar yadda kowace ranar Talata muka ɗau alkawari muna fahimtar da kawunanmu ababen da zai mana amfani a cikin rayuwanmu na duniya da lahira. Babu shakka muna karatu a cikin littafin nan na maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, littafinsa mai suna Ruhul Adab. To alhamdulillah, a yau mu ajiye wanga littafi na Ruhul Adab saboda za mu yi magana akan wani lamari wanda yake mai girman gaske, wanda ya rinka yawatawa a duniya baki ɗaya. Idan na ce a duniya, shine kamar yadda muka sani, zamani ne na social media, wanda idan mutum ka zauna ko da lungun dakinka ne kai wani abu, inda za ka sake shi a cikin waɗanda hanyoyi na social media, to zai shiga duniya baki ɗaya. Me nake nufi shine akwai wani wake da wasu matasa suka yi, tare da cewa suna danganta kansu da tarika Tijjaniya, faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suna tabbatar da uluhiyya zuwa ga ba'adin shehunai, bal har ya kai suna cewa kowa Allah ne, wal iyazu billah.
Suna cewa a cikin wannan wake nasu, in sun kira wannan shehu, sai masu amshi su ce shi ma Allah ne. Da an kira wannan shehu, sai a ce shi ma Allah ne. Karshe aka ce kowa ma Allah ne, komai ma Allah ne. Wai suna nufi da shi wahdatul wujud. To ya kai sai aka samu wannan bidiyo yana yawo a social media. Wasu kuma waɗanda suke makiya tarikar Tijaniya, makiya tasawuf, she suka riki wannan suka mai da shi dama kenan suka samu na su rinka karban kudade hannun mabiyansu da nufin batanci ga tarikar Tijaniya, batanci ga tasawuf, musamman Shehu Tijani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don me? In suka zage su, suka zagi Shehu Tijani, suka zagi Shehu Ibrahim, suka kafarta 'yan tarika, mabiyansu za su rinka ba su kuɗi. To, akan haka muka ga cewa a matsayinmu na almajirai na tarikar Tijaniya, dole ne, hakki ne a kanmu, tunda mu ma almajirai da albarkacin shehunanmu Allah ya sa mu ma mukan faɗi wani abu, to hakki ne a kanmu mu yi zance a kan wannan abin da ke gudana. Da farko, kamar yadda na gabatar, dalilin da ya sa za mu yi wannan karatu, mu yi ma wannan karatu na yau take da cewa tasawuf da tarikar Tijjaniya sun kuɓuta gabarin dukkan wani abin da ya saba ma shari'a. Wannan shine taken karatunmu na yau. Bayan haka, zai nasiha takaitacce zuwa ga Wahabiyawa, waɗanda munan muna kiransu munkirai, ba'adinsu waɗanda suka ɗauki wannan bidiyo suna yawatawa da shi, suna ainihin batar da mutane a kai, suna faɗan zantukoki waɗanda bai dace ba ga janibin tarika Tijjaniya. Har ya kai akwai wanda akan mimbari ranar Juma'a a nan birnin Kumashi ya kusa wannan bidiyo, kowa yana jin sauti na wanga abin da wa'annan matasa suka yi. To, alhamdulillah, nasiha da za mu yi takaitacce zuwa gare shi da dukkan yan uwansa Wahabiyawa munkirai waɗanda suke da wannan ra'ayi, imma sun yi ko kuma yanzu Bukatar su ma su ɗauki wannan ya zama suna wasawa da nufin batanci ga Tijjaniya. Muna gaya musu cewa su yi adalci. Menene adalcin da ya kamata su yi? Shine idan wani ya aikata wani abu na aikin asha wanda kowa ya san cewa wannan abu ne da addinin Musulunci bai yarda da shi ba, wannan laifinsa, laifin wannan abin da ya aikata nan zuwa gare shi ne, shi wanda ya aikata wannan. Amma ba adalci ba ne a ɗauki wannan laifin a dora ma jama'ar da yake ta'alluki da su, ko in ce a'a, tarikan da yake, ko kuma wasu jama'an da yake tare da su. Ba adalci ba ne a ce dukkan jama'an nan haka suke, ko kuma karantarwan wannan tarika kenan. In an yi haka, ba a yi adalci ba. Kamar yadda kowannenmu ya san wasu jama'a da suka bayyana musamman a Najeriya, ana ce musu Boko Haram. Wa'annan Boko Haram ra'ayinsu ba mai kyau ba ne. Ababen da suke aikatawa kowa ya san ba abu ne da Musulunci ta yarda da shi ba. Shi ne mai mutum ya dora bom a jikinsa ya shiga masallaci, ko kuma a'a, a cikin jama'a ya tada wannan bom ya kashe jama'a. Wannan ba koyarwar Musulunci ba ne. Ko kuma a'a, ya ɗauki bindiga yana kallon dan uwan shi musulmi ya harbe shi ya kashe. Wannan masu kiran kansu Boko Haram aikinsu kenan. Duniya ta san da haka. To amma su wane ne Boko Haram? Babu shakka Wahabiyawa ne, munkirai ne Boko Haram. Don me yasa? Boko Haramun Hausa ne, amma duk wanda ya san su, hakikanin sunansu shine Ahlus Sunnati wal Jama'a lidda'awati wal Jihad. Ahlus Sunna wal Jama'a lidda'awati wal Jihad sunansu kenan. To kaga wannan, mu ɗan tarikar Tijaniya, sufaye gaba ɗaya, ba a taba jin mun ɗauki ababen da wa'annan Boko Haram ke yi muna yawatawa a muna wasawa a duniya cewa ga wannan Wahabiyawa kenan, haka akidansu yake, gashi ba mu taba yin wannan ba. Don me? Mu muna da abin faɗi wa mutane. Ga ayoyi da yawa a Alkur'ani, ga hadisai waɗanda za ka ɗauki ka yi wa'azi ka shiryar da mutane. Shi yasa ba mu taɓa yin wannan ba. Adalci da 'yan Tijjaniya, ko in ce sufaye, muka yi ma Wahabiyawa kenan. Sa'an nan wanda yake ba musulmi ba, idan ya ce abin da Boko Haram take yi Musulunci ne ya karantar da su, kaga mu musulmai bai muna adalci ba. To haka ne in wani wanda ba musulmi ba ne she ya aikata wani abu da yake baya da kyau, karka ce a'a, addinin da yake kansa Addini ne ta karantar da shi yin wannan. In ka yi haka, ba ka yi ma wannan addini adalci ba, don babu addini da za ta take horon mutum da zudda jini. To haka ne muke ce ma waɗanda ke wasa wannan bidiyo na wannan wake da waɗannan matasa suka yi da sunan cewa Tijjaniya ta karantar da su, ko a'a tasawuf kenan, ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim shi ne ya hore su da wannan. Muna gaya muku, in kuka yi mana haka, ba ku yi mana adalci ba. Wannan shi ne nasiha na zuwa ga masu yada wannan zantukoki da nufin batanci. To bayan wannan, mu koma mu duba me malumman tasawuf suka faɗa game da wani abu irin haka, ko in ce menene karantarwan tasawuf, mecece karantarwan Tijjaniya, sa'annan menene karantarwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi za mu yi magana a kai don duniya ta san abinda muka faɗi na karantarwan Shehu Tijjani, karantarwan Shehu Ibrahim, da duk wanda zai zo yana da'awan shi dan Tijjaniya ne, ko shi almajirin Shehu Tijjani ko almajirin Shehu Ibrahim ne, she kaga ya aikata wani abin da ya saba ma abin da muka faɗi ga, to kasancewa wannan son zuciyarsa ne ya yi, amma ba Tijjaniya ta karantar da shi ba, Tijjaniya ba ta san da shi ba, Shehu Tijjani bai san da mai shi ba, Shehu Ibrahim ma bai san da shi ba. Da farko, Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, kowa ya san babban sufi ne, wanda har Shehu Ibn Taimiyya ya jinjina masa. Ina ji kwanakin baya cikin karatunmu da muka kai inda Shehu Ibrahim yake cewa labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atin ilahi mukima, mun kawo zantukoki na Ibnu Taymiyya da gaggan maluma a duniya da suka yi shaida na kirki zuwa ga malumman tasawuf cewa ba su fita ga barin aiki da kitab wa sunna. Ainihin Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu yana fada a zance shi da ya shuhura, yana cewa kullu batinin khalafa zahiran fa huwa batilun. Duk wani zance da wani zai yi ya ce wanga zancen nan batini ne, Shehu Abdulkadir Jilani ya ce in aka auna aka ga zancen nan nashi ya saba ma zahiri. Me zahiri? Alkur'ani da hadisi. In wanga zancen ya saba ma Alkur'ani da hadisi, Shehu Abdulkadir Jilani ya ce fa huwa batilun, wannan zancen banza ne, ba zance ne, ba zance ne da za a yi aiki da ita ba. Kullu batilin khalafa zahiran fa huwa batilun, inji Shehu Abdulkadir Jilani. Kaga wannan makami ne, domin hujja ne a cikin tasawuf. Shehu Abdulkadir Jilani, in ka ɗauki wanga magana nashi, sai ka ɗauka duk wani zance da za ka ji, in an ce maka zancen ga zancen batini ne, she ka auna. In ka ga bai dace ba, she ka san ba maganar tasawuf ba ne. Bayan haka, Imamun Nawawi radiyallahu ta'ala anhu Cikin littafinsa mai suna Maqasidul Imam Nawawi wa Tauhid wal Ibadat wa Usul Tasawuf, akan safaha 20, mai Imam Nawawi yake cewa, yana cewa usulu tariqi tasawuf khamsatu, asali na tasawuf abu biyar ne tasawuf. Na farko ya ce takwallahi fi sirri wal alaniya, tsoron Allah a asirce, ka ji tsoron Allah a asirce, haka ka ji tsoron Allah a bayyane. Bi ma'ana in ka kadaita daga kai she kai, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka aikata wani abin da ya saba ma shari'a. Haka a bayyane, kar ka yadda ka aikata wani abin da ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma shari'a. Na biyu ya ce ittiba'u sunnati fil aqwali wal af'al. Yace hanyar tasawuf na biyu shine tasawuf an gine shi ne akan bin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam fil aqwal, a cikin zantukokin mutum, maganganunka duka ya zama ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka af'al, ayyukanka duka ya zama ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, Imamu Nawawi ya ce al'iradu anil khalqi fil iqbal wal idbar. An gina tasawuf akan kau da kai gabarin halitta, ba ka karkata zuwa ga halitta, ka rafka daga barin Ubangijinka. A lokacin da suka halitta ta huskanto ka, wanga halki ya ƙunshi sawa'un kuɗi ne, wani abin duniya ne, ko wani mutum ne, duk wani abin da yake halitta, kar ka bari ya shagaltar da kai gabarin fuskantar Ubangijinka. Na huɗu, arrida anillahi ta'ala fil qalil wal kathir. Ka yadda da duk abin da Allah madaukakin sarki ya yi maka, ya baka kaɗan, ka yadda da haka, da yawa ne ka samu, ka yadda da haka. Na biyar, Imamun Nawawi ya ce arruju'u ila Allahi fi sarra'i wa dharra'i, komawa zuwa ga Allah fi sarra'i, a lokacin da kake cikin walwala, kana cikin murna, kana cikin arziki, kana cikin wadata, ba wani abin da ke damunka, ya zama ka koma zuwa ga Allah, ka san abin da ka samu nan duka Allah ne ya baka, ka koma zuwa gare shi. Haka lokacin da abdarra, wani abu, wani cuta ya same ka na rashin lafiya ko talauci ko duk wani abin da rai bai so, in ka gan shi ka koma zuwa ga Allah, ka san duka daga Allah ne, ka nemi Allah ya yaye maka, kar ka ɗauki ka dora ma wani halitta. Imamun Nawawi ya ce waɗanda ababa biyar su ne asali na tasawuf, su ne asali na tasawuf. Kaga na biyun nan da ya ce mana ittiba'us sunna, ka zama kana bin sunnan Annabi a cikin maganganunka da ayyukanka. She mu duba mu gani wannan wake da waɗannan suke yi, shehuwa ne shi ma Allah ne, shehuwa ne shi ma Allah ne. Shin ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, bai dace ba.
To kenan ashe tunda wanga zance nasu ya saba ma sunnan Annabi, ba tasawuf ba ne, ba tasawuf ba ne. Bayan wannan, bayan zancen Imamun Nawawin nan, mu koma zuwa ga waɗanda suka aikata wannan ire-iren wayan gazantukoki, mutum ya riƙa nasabta allantaka zuwa ga halitta. In kaga mutum ya aikata wani abu irin haka, a matsayinka na malami ko kuma a'a almajiri wanda ka fahimci wani abu a cikin karatu, ko kuma a matsayinka na musulmi, abin da ya kamata gare ka shine farko ka nemi wanda ya aikata wannan abin, ka tambaye shi, abu kaza da ka faɗi, shin ka san kaman baya da kyau kuwa ka faɗi? Ka san kaman swabo ne ka faɗi? Iya ce maka a'a, ban sani ba, she ka gaya mishi, ka fahimtar da shi abin da ka yi nan kuskure ne. Kaga kenan ya yi shi ne kan me? Kan bai sani ba. She ka sanar da shi, ka bari ya san kaman kuskure ne ya yi. Amma ya ce maka eh, abin da nake faɗin haka ne, to lokacin nan ya kafirta, ya kafirta, ya kafirta. Shi ne mai mu koma zuwa ga hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin Riyadu Salihin ma idan mutum ya duba ya gani. Mu ga inda ake yi ma mutum uzuri. Wannan hadisi na bawan Allah, hadisin da Annabi ke cewa lallahu afrahu bi taubati abdihi. Wani ruwaya ya ce lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi, har ya zuwa ƙarshe. Wai Allah shine mafi murna da tuban bawansa fiye da ɗayanku wanda yake kan abin hawansa. Misali, mutum na kan rakumi, abincinsa da abin shansa duka na kan wannan rakumi, zai yi tafiya mai nisa. Yana cikin wanga tafiya sai ya gaji, ya samu inuwa na bishiya, ya zauna ya sha inuwa. Cikin haka sai bacci ya ɗauke shi. Da ya farka bai ga wannan taguwansa ba, wannan rakuminsa bai gani ba, kuma gashi yana jin yunwa, yana jin kishirwa, abincinsa da abin shansa duka na kan wanga dabba. Ya ta yawo yana neman wannan rakumi bai gani ba, har ya kai ya yanke ƙauna. Mu ɗauka kamar da safe yake neman wanga rakumi, har gashi marance ya kai bai ga rakumin ba. Da ya gaji a cikin nemanta, she ya zo ya zauna kuma cikin hutu, bacci ya ɗauke shi. Rakumin nan tana yawo tana cin ciyawa har ta dawo inda yake. Yana farkawa bacci, shega rakumin gabansa. Da ya zabura ya kama linzamin wannan rakumi nasa, sananin murna sai ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Ubangiji, na kara tabbatarwa.
Kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, me annabi ya ce bayan wannan? Shi annabi ya ce akhta'a min shiddatil farahi. Wannan bawan Allah da yawan ga magana yayi kuskure. Annabi ya ce yayi kuskure. Me ya kawo yayi kuskure? She ya ce min shiddatil farahi, saboda sananin murna ya kai shi ya faɗi wanga zance, Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Murna ya kai shi zuwa ga faɗin haka. Kaga annabi ya ce ya yi kuskure. To kaga nan shi yasa in kaga mutum ya yi wani magana irin haka, farko a matsayinka na za ka yi aiki da man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ba ka yi da ba ka gayyara shi da hannu, fa bi lisanihi, za ka yi da harshenka, she ka nemi mai shi, ka tambaye shi abinda ka faɗin nan ka san kamar sabo ne. Misali abin nan da suka yi, idan suka ce a'a wallahi ba mu sani ba, she a gaya musu kuskure ne, yin haka ridda ne, fita musulunci ne. Kaga bayan wannan she aka ji sun sake yi, to lokaci sai a hukunta musu me sun yi ridda, sun fita musulunci. Amma da farko sun yi akan ba su sani ba, suna bukatan mai wanda zai sanar da su. To amma sai da ka tambayi mai shi kuma shi ya ce maka na san abin da nake yi, har ko ya ce da Allah ka ce ka bani wuri, kai mahajubi ne, kai baka san ko. To lokacin nan in ya baka wanga jawabi to ya yi ridda, ya san abin da ya faɗi nan, ya san abin da yake yi. To lokacin nan ka hukunta masa ya yi mai, ya yi ridda. To wannan shine uzuri na farko da mutum za ka yi ma wanda ya yi wani magana irin haka. To bayan haka mu koma zuwa ga Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, mu ji me Shehu Tijani ya faɗi game da irin wannan, irin wanga magana a ce wani Allah ne, wani Allah ne, ridda ne, fita musulunci ne. Amma wanga littafi da ke hannuna, Durratul Kharida, Ad-Durratul Kharida, sharhi ne na Yakutatul Farida, mujalladi na farko. Idan aka duba wannan mujalladin a cikin juz'i na biyu, za a ga inda Sheikh Muhammadu Nazifi, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya kulla mana fasali, yana cewa faslun fi asbabi ihbatil a'mali wa su'il khatima. Wannan fasali ne a cikin sabubba da ke sa aikin mutum ya lalace, ibadan da kai duka ya lalace, sa'annan kuma mutum ya yi mummunan karko. Wannan kuma zance ne na Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Muhammadu Nazifi yake gaya mana. Farko me yake cewa? Wala tuhbitul a'mala bil ujbi war riya wa nahwi tasannu'i ibtigha'a li sum'ati. Yace wala tuhbitul a'mala, Da jiji da kai, mutum ka rinka ganin kanka, kana girman kai, kana ganin kaman ba kamanka, ka fi kowa. Shehu Tijani ya ce idan mutum kana da wannan tabi'a tare da kai, ayyukanka duka zai lalace. Wanda duka hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da wannan. Warriya, haka yin aiki ba don Allah ba, kayi ne don a gani a yabe ka, yana lalata aikinka. She ya ce wa nahawi tasannu'i ibtiga'a lisum'a. Haka yana daga cikin abin da ke lalata aikin mutum, mutum ya kallafa ma kanshi yin wani abu don a ji ko don a gani a yabe shi. Wannan shi ma yana lalata aikinka in ka yi don a ji. Shi ya ce wa kazufin limuhsinin wa ramyihi bizina. Kazufin limuhsinin, ka jefi wanda yake katangantacce ne, ko mace wanda take katangantatta, mutum wanda ya kare kansa ga barin zina, baya aikin asha, amma ka zauna ka jefe shi da zina. She ya mana atfu tafsiri, she ce wa ramihi bin zina, bayan ya ce ka she ka ce wani mazinaci ne, tare da cewa kuwa shin nan ba haka yake ba. To ka lalata sallanka, azuminka, zakanka, hajjinka da kai duka ka lalata shi. Kamar ire-iren ababen da ke gudana, yawanci muridai waɗanda ba a san mai ake ciki ba, har ya kai mun ga wanda ma har Kur'ani ya haza yana kiran bayin Allah wanda suke waliyan Allah, yana ce wannan mazinaci ne, wannan yana da ɗiya shegu, wanga yana. To wannan duk wanda kai wannan yana lalata aikinka baki ɗaya. Jama'a, littafi ne na tarikar Tijaniya. A san kaman wayanga duka abin da muke faɗi, tarikar Tijaniya ta yi tabarru'i ga barin masu aikata sabanin wayannan. Ya ce wa tarki salatul asri min gairi illati, yana cikin abin da ke lalata aikin mutum barin sallar la'asar ba tare da wani illa ba, ba wani uzuri, ka bar shi har rana ya faɗi, yana zama dalilin aikinka ya lalace. Sai ya ce wa mani il ajiri ujratan ba'da kaddihi. Kai ne ka ɗauki mutum dako, ka ɗauki mutum ya yi maka aiki, bayan kun yi jinga da shi, na baka kaza, ya yi aikin har ya kare, bayan ya wahala she ka hana shi ladan aikinsa. Wannan yana lalata aikinka. Ya ce wa akalil harami sirfi amdan, da cin haramun, santsan haramun kuma da gangan, ka zamo kai ba ruwanka, kai kullum kana ga ɗara ma ne da kai cin haramun. Maimakon ka tashi ka nemi halalinka, haramun kake ci. Da ka damfari wannan, ka yi ma wan 419, ka damfari wannan, ka yi ma wan ƙarya, ka karɓi kuɗin shi ka ci, wanga duka haramun ne. Kai buga ƙirji da gangan kana yin haka. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce aikinka ya lalace. To inda muke buƙata sosai akan wanga ababen da wa'annan matasa suke faɗi, wane Allah ne, wane Allah ne, sai ya ce wa riddati, Daga cikin abin da ke lalata aikin mutum, ridda. Menene ridda? Bayan mutum musulmi ne sai ya dawo gabarin musulunci ya koma kafirci. To ridda, da mutum ya yi ridda ya fita musulunci, ayyukan da ya yi duka ya rushe. To kamar an tambaya menene ridda, sai ya ce binisbati niddin aw huduthin li rabbina. Yaya mutum ke zama murtaddi, ya yi ridda, ya fita musulunci? She ce binisbati niddin, da dangana kishiya, li rabbina, ga Ubangijinmu. Ka ce wani Allah ne, Shehu wani Allah ne, ko kuma abu kaza Allah ne, ka yi ma Allah kishiya. Shehu Tijjani ya ce ka yi ridda, ka fita musulunci. Ya ce au huduthin, ko ka dangana faruwa, li rabbina, ga Ubangiji. Ubangiji kadimun ne, azaliyu. Sai ka ce ai Ubangiji ma da ba shi, daga baya aka same shi, ka yi ridda, ya lalata maka ayyukanka da ka aikata. Sai ya ce wa nisbati fi'ilihi li abdin bi khilqati. Haka yana cikin ridda mutum ka aikata, ka dangana fi'ilihi, aikin Allah. In ka dangana aikin Allah bi khilqati, zuwa ga wani halitta, ka dangana masa aikin Allah, to la ka yi ridda. Ka duba a cikin sharhi, kamar me ka ce wani kaza shi ke kashewa, Shehu kaza shi ke kashewa, shi ke rayawa. Idan ka duba ka ji sharhi ya ce maka ka wali, kamar ka ce waliyi kaza ai shi ke kashewa, waliyi kaza shi ke rayawa, Shehu kaza shi ke sa a yi ruwa, Shehu kaza shi ke ba da arziki, Shehu kaza shi ke sa kaza ya faru. Wai to ka yi ridda, ka fita musulunci. Jama'a, karantarwar Tijjaniya kenan fa. Littafin tarikan Tijjaniya muke karantawa. Ga maganan Shehu Tijjani ne muka kai ƙarshe, ka fahimci kamar lalle maganan ga ba maganan Shehu Nazifi ba ne. Shi yasa duk wanda ka ce Shehu kaza shi ke sa a yi kaza, ka yi ridda. Binisbati fi'ilihi kenan li abdin bi khilqati. Kamar ka ce ai Shehu wani kaza ai shi ya yi halitta, Shehu wani shi ya halicce ni, shi nike bauta, ka yi ridda. Ya ce wa min tahawunun bi rutubati khaliqi. Yana daga cikin abin da yake ridda ne walakantar da daraja na Ubangiji, martaba na Ubangiji. Kana walakanta darajar nan na Ubangiji mahalicci. Shi ne mai ka rinka faɗin wasu kazaman zantukoki zuwa ga janibin Ubangiji. Kaga mutum ya buga ƙirji yana ganin kamar wai wannan wani matsayi ne, ka ce ai Allah in ba kai kaza ba, kai ba ka zamo kaza ba. In ka faɗi ka fita musulunci. Sai ya ce wa shatimun li amlaki. Yana cikin abin da ke sa mutum ya yi ridda, zagin mala'iku. Zagin mala'iku, ka zagi mala'ika. She ya ba da misali, kamar ka ce ko wani bawa ne, wani mutum ne za ka zage shi, she ka ce duk wani mummunan huskan shi, kamar she ka ambaci wani mala'ika, imma mai tsoron wuta Ko wani mala'ika ka ce kaman mala'ika kaza, to kayi ridda. Shatmun li amlakin wa ahlin nubu'ati, da annabawa. Duk wanda ya zagi wani annabi ya fita musulunci, ya yi ridda. Hukuncinsa ka duba cikin Ashifa, duk wanda ya zagi annabi kashe shi kawai shari'a ya ce a yi. To inda aka samu saɓani wurin malumma shine an nemi ya tuba ko ba za a nemi ya tuba ba. Wasu suka ce an nemi ya tuba, in ya tuba shi kenan. Wasu suka ce a'a, ba maganan ma a nemi ya tuba, kashe shi kawai za a yi in mutum ya zagi annabi. Kowane annabi, balle ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wa yau yana lissafa mana ababen da suke ridda ne. Ya ce wa taghyiru asma'il ilahi al-mudafati laha a abudi, da taghyiru jirkita asma'il ilah, sunayen Allah. Sunan Allah ya zama ka jirkita shi. Wani sunan? Shi ce al-mudafati laha a abudi, wanda aka lika mata abdu, kamar Abdullahi. Kaga an dangana abdu zuwa ga Allah. She kana buƙatar ka zagi mai wannan suna, she ka jirkita sunan Allah nan, kamar Abdullahi, she ka ce Abdullahawi, kai Abdullahawi. Wai to duk wanda ka yi haka ka yi ridda, don Allahun nan sunan Allah ne, ba sunan wannan mutumin wanda za ka zagi mani. Haka kamar a ce Abdulrazak, she ka juyar da Razak nan, ai shi ne sunan Allah. She ka musanya shi ka ce ba Abdulrazak ba, kaza. In ka yi haka ka jirkitar da sunan Allah nan, ka yi ridda, in ji Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Haka Abdul Wadudi, Alwadudu sunan Allah ne, she aka ɗauki abdu aka idafta zuwa gare shi. She kana bukatan ka zagi mai wannan suna, she ka ce wadudun nan, she ka jirkita shi, kamar yadda wasu ke ce dudu. Shehu Tijjani ce duk wanda ka yi wannan ka yi ridda, don me? Sunan Allah ka jirkita shi. Wa taghyiru asma'il ilahi al-mudafati laha a'budi. Yace abin da yake da sauƙi wannan ba ɗaukan shi ridda shine ya zama in abdun nan ne ka jirkitar da shi, wannan ba ridda ba ne. Amma in sunan Allah ne ka jirkitar da shi da nufin ka zagi mai wannan suna, to ka yi ridda. She ya ce subhanahu min naqisa, sarki ya tabbata ga Allah, Allah ya sarkaka gabarin tawaya. She ya ce maka walau kana jahilan, in ka yi haka ko da kuwa baka sani ba ne. Cikin sharhi she ya ce maka don me ba a karɓan uzuri da jahilci? Mutum ya ce ai ban sani ba. Me yasa baka sani ba? Me yasa baka sani ba? Sai ya ce walau gaira qasidin, ko da kuwa wanda ya faɗi wannan ba nufin shi ne ya walakanta sunan Allah ba. Shehu ya ne ce ridda ne, ko da ba nufinsa ba ne. Shi ya ce bayan da Shehu Nazifi ya yi wanga magana, don ka san maganan da ya faɗin ga ba nashi ba ne, shi ya ce faza kaga wannan abin da na gaya maka mazhabul maktumi, mazhaba kenan na Shehu Tijani, ra'ayin Shehu Tijani kenan, akan wannan Shehu Tijani yake. Badrul haqiqati, wanda yake Wata ne na hakika, Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kaga wannan duka ya lissafa mana ababen da suke ridda, ga sunan har ya kai wa tabdilu ma kad kana fi dini wadihan, da musanya abin da ya zo cikin addini gashi wadihan fili, shekan musanya shi, kamar zakatin, kamar ka hana zakka, ka ce kai zakka ba wajibi ba ne. Wanda ya faɗi wannan duka ya yi ridda. Aw ka tahlili battatin li awwali zawjin qabla ilaji nakihin, kamar me tahlili battatin, halatta mabtuta, ita ce matan da aka sake ta saki uku, she ka halatta ta li awwali zaujin, ga mijinta na farko da ya sake ta saki uku, she ka halatta masa ita kabla ilaji nakihi, tun gabanin na biyun gada ya aure ta bai yi kwanciyar aure da ita ba. Iya ga dama ya sake ta, to lokaci ne ta halatta ga mijinta na farko. Amma wannan da ya sake ta saki uku, she ka halatta masa. Wanda ya yi wannan duka ya yi ridda. Wa minha tasakhutun li ajli musibati, yana daga ciki mutum ya yi hushi don wani musiba da Allah ya jarabce shi da shi, ya yi hushi yana maganganu kazaman zantukoki zuwa ga janibin Ubangiji, wanda ya wannan duka ya yi ridda. Jama'a, wannan karantarwar tarikar Tijaniya kenan, karantarwar Shehu Tijani kenan radiyallahu ta'ala anhu. Kaga dai wannan dalilin da yasa muke wanga zance, kaga ya zo ciki shine mai nisbati niddin aw hudusin li rabbina. Duk wanda ka dangana ma Allah kishiya, ka ce wane Allah ne, wane Allah ne, wane Allah ne, Shehu Tijani ya ce kayi ridda. To jama'a, zancen Shehu Tijani ke ga. She bayan haka sai aka samu wani yana da'awan shi almajirin Shehu Tijani ne, she ya zo ya aikata wannan. Don Allah, Shehu Tijani ya san da shi? A'a. Abinda mai shi aikatan nan karantarwan Tijaniya ne? A'a, ba karantarwan Tijaniya ba ne. Shi yasa kana da iko ka hukunta masa ridda bayan ka tambaye shi ya ce maka eh, yana da sanin abin da ya faɗi haka ne. To bayan wannan mu gane cewa Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu bai taba yadda wani muridinsa ya faɗi wani zance da ya saba ma shari'a ba, ko ya aikata wani aiki da yake ya saba ma shari'a ba. Ga zancen nan nashi wanda ya yi shuhura: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i." In kuka ji wani zance aka ce ni Ahmadu Tijani na faɗa, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Fa in wafaka, iya dace da Alqur'ani da hadisi, fa khuzuhu, ku riƙe shi. Wa in khalafa, iya sawa, fatrukuhu, ku bar shi. To yanzu maganar Shehu Tijani kenan. Kaga ashe ya kamata a yi ma Shehu Tijani adalci. In an ga wani ya ce shi ɗan Shehu Tijani ne ko shi almajirin Shehu Tijani ne, she ya aikata wani abin da ya saba ma kitabu wa sunna, ya saba ma zancen ga da Shehu Tijani ya yi mana, she ka san kaman me shi kwata-kwata ba shi tare da Shehu Tijani, kuma ba karantarwar Tijaniya ba ne. Bayan haka mu koma zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine Abul Faidi, uban faida, sahibul faidati kenan. Mu ji abin da Shehu Tijani ya faɗi, don Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi, don ka san masu ire-iren wanga zantukoki Ba su tare da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai san da wannan abin da suke yi ba. Ya gaya ma duniya ya ce, wasana ilahi nafsi dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ni Ibrahim Yas, Ubangiji ya kiyaye mini wanga zuciya nawa, ko da rana ɗaya ba za a taba ganin ni Ibrahim Yas na karkata zuwa ga abin da shari'a bai yarda da shi ba. Bayan haka, in ka duba a cikin diwaninsa, yana cewa kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyi al-Mustafa khairu rusulihi wa anni ubaidullahi atlu kitabahu wa dhalika fakhrun ayu fakhrin ka adlihi. Nji Shehu Ibrahim wo kafani iftikharan, ni Ibrahim Yas ya ishe ni alfahari fi hayati, a cikin rayuwana na duniya, wa ba'daha, haka ma bayan rayuwana na duniya, bayan mutuwa na ma, a lahira ma ya ishe ni alfahari. Kamar an tambayi Shehu Ibrahim, me ya ishe ka alfahari? Shi ya ce bi anna nabiyyi al-Mustafa, ya ishe ni alfahari cewa annabi na al-Mustafa, zababben nan na Allah, khairu rusulihi, shine fiyayyen manzannai. Fiyayyen manzannai shine annabi na. Wannan a ce ni annabi na kenan, Annabi Muhammad fiyayyen manzannai, wanda ya ishe ni alfahari. Inda nukta take shine, Shehu Ibrahim ya ce annabi na, wai annabinsa. Jama'a, wa Shehu Ibrahim ke nufi da annabinsa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She yanzu she wani ya zo ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim, ko ya ce wai ya yi tarbiyya, ko ya sama wani ilimi da ilimin ke gwada masa Shehu Ibrahim ne annabi. Ya yi daidai? Ya saba ma Shehu Ibrahim. Ka ce kamar Shehu Ibrahim ya karantar da shi wannan. Ya ce annabi na, kaga ashe Shehu Ibrahim yana da annabi ko? Annabi shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa. She kai ka ce a Shehu Ibrahim maganar da kawai nan ba haka ba ne, kai ne annabi. Kaga wannan she ka san me shin nan bai san me yake ciki ba, ba shi cikin almajiran Shehu Ibrahim. To Shehu Ibrahim kenan, ina ga almajiransa? Ka ɗauki wani almajirinsa ka ce wannan almajirin nan na Shehu Ibrahim nan annabi ne. Kaga wannan baka yi daidai ba, ya zama ridda. Ka auna da maganar Shehu Tijani da ya can. Bayan haka, kaga dai nan Shehu Ibrahim ya nuna mana shi ba annabi ba ne. She ya ce wa anni ubaidullahi, kuma ya ishe ni alfahari anni cewa ni Ibrahim Yasu ubaidullahi, ni dan ƙaramin bawan Allah ne. Ubaidu tasgirin abdu kenan, ni dan ƙaramin bawan Allah ne. Mu ji Shehu Ibrahim ya ce shi dan ƙaramin bawan Allah. Mun ji ya ce shi Allah? Shehu Ibrahim bai ce shi Allah ba ne. To yau she wani ya zo ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne, ya samu wani ilimi ko wani fahimta da ke nuna masa cewa Shehu Ibrahim ne Allah. Ka ce Shehu Ibrahim ya koyar da shi? She mu tambaye shi, shin ya fi Shehu Ibrahim sanin Allah ne? A'a. Ya fi Shehu Ibrahim ilimi ne? A'a. She ka san son zuciyarsa yake yi. Wanda duk ya ce Shehu Ibrahim ne Allah, ya yi ridda, ya fita musulunci. Shehu Ibrahim ya ce anni ubaidullahi, ni dan ƙaramin bawan Allah ne. Kaga Shehu Ibrahim ya yi tabarru'i, ya gaya ma duniya shi ba Allah ba ne.
Ya gaya ma duniya shi ba annabi ba ne. Yasa duk wanda zai zo ya ce Shehu Ibrahim ne Allah ko Shehu Ibrahim ne annabi, ya yi ridda, sunan shi kafiri murtaddi. Ko wane ne shi, ko kuma wane ne baban shi, ko baban shi, ko Shehu Tijani ne baban shi, Shehu Tijani ya haife shi, ka ce mai shi ya yi ridda. Ko Shehu Ibrahim ya haife shi, ya zo ya ce maka Shehu Ibrahim ne Allah ko Shehu Ibrahim ne manzon Allah, ya yi ridda. She mu tambaye shi, don mu tambaye shi ya fi Shehu Ibrahim ne? Ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. She ya ce atulu kitabahu, ya ishe ni alfahari kuma cewa ina karanta littafin Allah, Alkur'ani. Shehu Ibrahim bai wasa da karatun Alkur'ani. Sa'annan kai kuma mai cewa mun ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani, in haka ne Shehu Ibrahim ya kama karatun Qur'ani? Ana she ya kama wanda ya fi Salatul Fati, ya bar karatun Alkur'ani. Sai ya ce wa zalika, kaga wannan a same ka annabinka ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allahnka ne, a same ka kai bawan Allah ne, kuma a same ka kana karatun Alkur'ani. Ya ce ayyu faharun, alfahari kenan, ayyu faharin ka adlihi, wanda babu wani alfahari da ya yi daidai da shi, ba wani alfaharin da ya kai shi balle ya fi shi. Sa'annan idan muka duba a cikin har wa yau Shifa'ul Asqam, diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azim tamannu. Inji Shehu Ibrahim ya ce nukarriru haqqan, muna maimaitawa muna kuma tabbatarwa da gaske cewa mai la ilaha, babu wani Allah abin bauta da cancanta, siwan lazi lahul khalqu wal amru, she Allahn da halitta da dukkan wani lamari ya tabbata gare shi. Allahn da ya yi halitta, Allahn da duk wani lamari yake gare shi, shine Allah abin bauta, babu wani Allah koma bayansa, in ji Shehu Ibrahim. Nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azim tamanni. To yanzu she ka zo ka kira wani shehu, she ka ce wannan shehun nan Allah ne. Ga kuma Shehu Ibrahim ya ce muna maimaitawa mun tabbatar babu wani Allah koma bayan Allah da ya halitta. Kaga ashe nan ba wani wanda zai zo mana da wani ilimi ya gaya mana sabanin abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Kai kuma munkiri, she ka yi ma Shehu Ibrahim adalci, ka yi ma Shehu Tijani adalci, ka yi ma tasawuf adalci. Ka daina ɗaukan wayanda ababen da wasu suka yi kana yadawa da sunan batanci ga tarika. Amma ka ji, yaushe ka taba ɗaukan wani abin kirki da 'yan tasawuf ko 'yan Tijjaniya suka yi ka yada ma duniya, ka ce kun ga abin da suka yi? Gashi 'yan Tijjaniya, 'yan faila, ana buɗe makarantu na haddan Alkur'ani, ana yawan haddan Alkur'ani. Yaushe munkiri ka taba ɗauka ka nuna ma duniya ayan Tijjaniyan nan, 'yan failan nan fa suna ƙoƙari? Gashi nan ga kuma shi ga Zaim ya buɗe mana tahfiz na Alkur'ani, ana haddan Alkur'ani. Yaushe ka taba gaya ma duniya, ku ji yaran da suka yi haddan Alkur'ani, masu karatun Kur'ani, ga yaran 'yan Tijaniya kenan, yaran 'yan faila kenan? Yaushe ka taba gaya ma duniya wannan? Kaga ba A nan. To wannan muna karantowa don a san cewa Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, tasawuf, Tijaniya, turku sufiya sun yi tabarru'i gabarin abinda aka aikata nan, gabarin waɗanga zantukoki da ake fada. Akwai zantukoki da yawa, amma wannan kawai ya ishe mu. Wanda zan ƙara a kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce, alilu liman yakful amina, ni ina da taushin hali, ina lausasawa ga duk wanda na same shi yana bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka same ni ina da tausasawa gare shi. Wa innani shadidun wa sabun iz uqadu ila al ahwa. Yace ka gani Ibrahim Yas har wa yau cikin Shifa'ul Askam kenan, yana cewa ni mai sanani ne, ni kuma mai wuyan lamari ne, yayin da naga ana bukatar a ja ni zuwa ga son zuciya, ko ana bukatar a ja bayan Allah zuwa ga son zuciya, to ni ban yadda, ina da sanantawa ƙwarai akan wannan. Ya ce faman qada litathlisi fa huwa muzawwiru udammiruhu bil haqqi was sanad al aqwa. Duk wanda kan zai ja mutane zuwa ga cewa Allah uku ne, faman qada litathlisi, duk mai jan mutane zuwa ga cewa Allah uku ne, kamar yadda wasu 'yan ainihin Kirista suke kudurtawa, su ce akwai Allah, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Allah, akwai Allah wannan, Allah uwa ga uba ga a'a. In ji Shehu ya ce wanda faman kada littasilisi, wanda naga zai ja jama'a zuwa ga cewa Allah uku ne, fa huwa muzawwiru, me shin nan ka ce makaryaci ne. Mu ji abin da Shehu Ibrahim ke faɗi. Yanzu wayan da suke cewa shehuwa ne Allah ne, shehuwa ne shi ma Allah ne, shehuwa ne shi ma Allah ne, shehuwa ne shi ma Allah ne. Kaga su allolin ma nawa kenan? Cikin waka allolin da suka kira ya fi uku. Shehu Ibrahim ya ce wanda duk zai ja mutane zuwa ga cewa Allah uku ne, fa huwa muzawwiru, me shi makaryaci ne. Ni Ibrahim ya su udan miru, zan dammara shi bil haƙƙi da gaskiya. Zan ɗauki gaskiya in dammara shi, in gaya mishi Allah ɗaya ne. Ya ce a baina siwa tauhidi. Mu, in ji Shehu Ibrahim ya ce a baina mun ki wani akida siwa tauhidi, sai dai kadaita Allah. Allah makadaicin sarki ne. Mu mun ki, ba mu ba biyun ta Allah ko ukun ta Allah. A baina siwa tauhidi, mun ki duk wani akida shi dai kadaita Allah wa sunnati allati anil Mustafa. Mu mun ki a same mu kan wani abu sai dai bin sunna wannan da ta zo turwa anil Mustafa, aka ruwaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa an sahabi turwa, wanda kuma aka ruwaito daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. She ya ce afillahi shakkun aw bi Ahmada fasma'u fa kullun siwahu muftaran kazibun da'awa. Shehu Ibrahim ya ce afillahi shakkun, shin akwai wani shakku a cikin samuwan Allah? Akwai wani shakku cikin lamarin Allah? Zo kana shakku a wan Allah ne, wan Allah, a'a, babu wani shakku, Allah makadaici ne. Haka babu shakku a cikin annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya ce fasma'u, ku ji maganar da zan gaya muku, ji Shehu Ibrahim. Fa kullum siwahu, duk wani abin da ba Allah bane, muftaran, abin kirkirowa ne, kazibun, ƙarya ne, da'awa da'awa ne, ba gaskiya ciki. Ko ka ce a'a, fa kullum siwahu, ku ji abin da zan gaya muku, duk wani zancen da za a gaya maka ba.
Ɗaya ne, annabin nan kuma ɗaya ne. Maganan da duk kullun siwahu, duk maganan da za a gaya maka banda wannan, Shobara ya ce muftaran, an kirkiro ne, kazibun, ƙarya ne, da'awa ne ake yi, amma ba gaskiya ba ne, in ji Shobara radiyallahu ta'ala anhu. Diwanin Shehu kenan fa jama'a, Shifa'ul Askam. To yanzu wani ilimi kuma mutum me za ka zo da shi? Ka zo kana mana ire-iren waɗanda zantukoki, ka ce mana wai wannan barbatini ne, karya ne, kai ne baka san me kake ciki ba. Wanda duk yayi wannan magana ya danganta ma wani allantaka, ya yi ridda. Ko ka ce ma wani annabi shine annabi, ka yi ridda. Wannan shine karantarwar shehunanmu, yadda Allah ya tabbata a gare su. Akwai zantukoki da yawa, amma ina ji mun takaita wanga da muka samu muka yi zance a kai zai wadatar da mu, kuma zai gamsar da dukan wanda yake nufin batanci zuwa ga tarikar Tijjaniya. Bayan wannan, waɗanda zantukoki da matasan nan suka yi ƙarshe, wai wahadatul wujudi suke nufi. Ba su san me ake ce ma wahadatul wujudi ba. In an ce wahadatul wujud, wai kaɗaitan samuwa, kaɗaitan samuwa. Allah makadaici ne, Allah nan guda ne tilo, babu kowa. Shi yasa sufaye aka ce la ilaha illallah, babu kowa, babu komai sai Allah. Idan mutum ka duba, ka ji abin da sufaye suke faɗa a taƙaice, wanda ciki za ka fahimci me ake nufi da kaɗaitan Ubangiji. Shehul Akbar Ibn al-Arabi al-Hatimi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: man absara al-khalqa kasarabi faqad taraqqa anil hijab. Wai man absara al-khalqa, wanda ya kalli halitta, ya maida halitta kasarabi, kaman kawalwalniya, sarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada laha. To ya ce wanda duk ya maida halitta kaman kawalwalniya, shine kana tafiya kan hanyar titi, daga nisa ana rana, she ka hango kaman ga ruwa kwance tsakiyar titi. She ka kai wurin, she ka ga ashe ba ruwa ba ne, babu shi. Ruwan da kake zata yana nan nan, ashe ba ruwa ba ne, babu shi. To wai halitta duka, abin da ake buƙata gare ka kamin ka tabbatar da kaɗaitan Ubangiji shine halittar nan duka mai da su kaman kawalwalniya. To lokacin wanda ya yi haka, fakad taraqqa, hakika mai shi ya samu hauhawa kenan, anil hijabi, ga barin shamaki. Duk wanda ka kai matsayi haka, an yaye maka shamaki kenan, baka ganin kowa sai Allah. Kowa babu shi. Shi yasa duk wanda ya ce maka wani Allah ne, tambaye shi abin da ka faɗin nan, ka ce wani Allah ne, kai da kanka duba ka ji abin da ka faɗi. Wani Shehu wani, ka gan shi, shehun nan ka gan shi yana nan, har ka kuma ce kuma Allah, ga shi, ga wani, ga Allah, nawa kenan? Biyu. Babu. Samamme ɗaya ne.
Awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Allah shine farko, shine ƙarshe, shine fili, shine ɓoye. Halitta ka mai da su kamar sarab, ba wanda ke da tasiri. Lokacin ka tabbatar da kadaituwan Ubangiji kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma sai ya gaya maka ya ce, fada anka naqtal gaini fal ainu zahirun fanaktuka aina al aini abdalakal gaina. Inji Shehu Ibrahim, wai abin da ake bukatan ka kamin ka tabbatar da kadaitan Ubangiji shine da an ka naktal gain, ɗigo da ke kan gainu. Kowanne mu mun san cikin hurufin hijaiya akwai ainun, akwai gainu. Kamin a rubuta gainu, she an zana ainu, she a kawo ɗigo a dora, she ya zama gainu. Inji Shehu Ibrahim, wato fada an ka naktal gain, ka rabu da digon gainun nan, digon gainun nan rabu da shi. In ka fidda digon da ke kan gainu, fala ainu zahiru, ainun nan fili yake. She ya ce fanaktuka ainal aini abdalakal gaina, digon ka da ka ɗauki ka dora kan ainun nan shi ya bayyana maka gainu. Ainun na zaman shi ainun, in baka ɗauki ɗigo ka dora ba zai zama gainun ba. To mu koma zuwa ga abin da yake nufi. Menene ainun? Zatin Allah. Zati, ainun zati. Menene gainu? Hijabi, abin da zai sare ka gabarin kada ita Ubangiji, hijabi, gainu kenan. Menene nukta? Halitta. Shi yasa wani wuri har wa yau cikin diwanin Shehu Ibrahim ke yabon annabi, ya ce fahu Abdul aini sayyidu nuktatin, shine bawan ainu, zatin Allah, sayyidu nuktatin shine shugaban nukta, halittar Allah. Shi yasa nuktan nan halittar Allah kenan, ainun nan zati kenan. To Shehu Ibrahim ya ce maka fada an ka naktal gain, digon nan da ke kan gainu rabu da shi. Bi ma'ana ka bar ganin halitta, akwai wani, akwai wani, wani ma na iya yin kaza, wani ma ke kaza, wani na iya yin kaza, wani na iya yin kaza. Ganin wani na nan, wani na nan, wani na nan, wani na nan, har kana bashi wani iko yana iya yayi kaza. Abdalakal gaina shi ke bayyana maka hijabi, shi ke sa maka hijabi baka gane zati. Amma da za ka rabu da ganin wani, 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 ka zamo ka bai wani babu shi, wani ba shi, wani ba shi, to lokacin wa kenan? Allah. Allah. Shi yasa a ce Shehu wani Allah ne babban kuskure. Duk wanda ya ce wani Allah ne, a bai gane ba. Ya ga wani sannan ya ga Allah. Ka ce wani Shehu wani ba shi, Shehu wani ba shi, bi ma'ana bai da wani tasiri. Wa kenan? Allah. Wannan wahdatul wujud kenan, ka tabbatar da samuwan Allah kenan. Fanaktuka la aina al-aini abdalaka al-gaina. She Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu she ya gaya maka yake cewa in kana son, yana yiwa mutum ya ce a to ya zai halitta kuma ga sunan suna nan, a ce kuma wai a mai da su babu su, yaya abu zai yi gashi yana nan kuma ba shi? She Shehu Ibrahim she yake cewa wai in kana bukatan ka kara tabbatar da wannan, ya ce ka yi ƙoƙari ko da rana ɗaya ka shiga sinima. Ya faɗi wanga zance don lokacinsu TV nawa kenan, sini ake shiga a je a kalli TV a fito.
Da yake nufi, kaga abu gashi yana nan amma ba shi, akwai da babu su haɗu wuri ɗaya, yana yiwuwa. Ya ce shi ne mai kai ne kake jin yunwa, ba ka da kuɗin da za ka sai abinci ka ci, hanyoyin da kake ganin ka samu abinci duka ka buga baka samu ba, ka yanke ƙauna, she ka shiga ɗakin ka ka kulle, ka kwanta, gashi nan ka masa cikinka kana fama da yunwa, ka masa cikin nan kana fama da yunwa, da ka buɗe TV she gashi nan abinci daban-daban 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 kan tebur an dora, gashi nan ana ta ci, ana ta ci. Don Allah, ba yunwa ke jin ka ba, abincin nan ka iya ka ci, ka iya ka ci wani, ba za ka iya ba. Me yasa? Don ba shi. To inda ba shi kuma ka gani, ai gashi kana gani ai, kaga gashi, gashi kana gani, amma ba shi, don mai ba ka ci? Ko an ce ɗauko ka kawo, ka ya ka ɗauko. To akwai kuma babu, shi kenan halitta ga kai an ganka kaman kana nan saboda me? An lika ka zuwa ga wanda yake samamme, shine Allah. Don an ce maka Abdullahi, a ɗauke ka a dangana da Allahu wanda yake samamme, shi yasa ake ganka kana nan amma baka nan, baka da tasiri. Allah shine makadaicin sarki, shi ke da iko, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke komai baki ɗaya. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi, amma ba wai wan Allah, wan Allah, wan Allah, wan Allah, wannan shirme ne. Magana na ƙarshe, nasiha ne zuwa ga yan uwa madahohi masu zama a tsara bege ko a tsara wani waƙa na yabo za a yi. Komai ana yin shi ne akan ka'ida, a yi ƙoƙari a nemi ilimi. Ba haka kawai da ka bushi iska kawai ka zo ka zauna, wo kai ma za ka tsara yabo zuwa ga wani shehu, ka zo kana faɗin zantukoki da ranka ke so ba. Malam mai ishiriniya yana gaya mana, yana cewa: zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Yace in ka kokarta kana son kai ma ka yabi annabi, ka auna zancen da zaka faɗi. Annabi ma kenan, ka auna zancen da zaka faɗi, domin cikin kowane zance akwai wanda ya dace a faɗi, akwai wanda bai dace a faɗi ba. Wanda in ka faɗi ya taki shari'a. Shi yasa nemi ka sani yadda ake yabo. She mai Alburda kuma ya ce maka: da'a madda'atuhun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Ya ce in za ka yabi annabi, rabu da abin da nasara suka yi da'awansa a cikin annabinsu. Karka ce shi ne mai sun ce Annabi Isa Allah, wasu ka ce dan Allah. Karka ce ma annabi Allah ne, shi ba Allah ba ne. Karka ce annabi dan Allah ne, shi ba dan Allah ba ne. Wa ma waladar rahmanu. Ya ce to bayan wannan ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim ya fassara mana abin da suke nufi, ya ce: iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la takhshal kufra. In za ka yabi annabi, in dai ka ce annabi Abdullahi bawan Allah ne, kaka ce mishi shi Allah ne, don shi ba Allah ba ne. Ka ce shi sayyidu khalqihi, shine shugaban halittar Allah. Bayan wannan duk abin da ka so na yabo ka dangana ma annabi, kar ka ji tsoron kafirci. Shi yasa mu kula, mu san abin da za mu fada a wurin yabo. Kira kuma zuwa ga shehunanmu, ba da haƙuri muke yi, muna roƙonsu, shehunanmu na duniya baki ɗaya, don Allah A rinka kulawa da mu matasa, mu muridai, ire-iren wasu zantukoki aka ga muridi ya fade shi, a take a sawata masa. Ko wurin maulidi aka zo aka kira wani ya zo ya yi zikiri, ya ɗauko wani magana da yake ya saba mashari'a, maza-maza a sawata mishi, a hana shi. Wannan da haka za mu samu yadda muke so. In ba haka ba, mu muridai aka ƙyale mu, tabargazanmu yana da yawa. Yawan shuru shi ke sa abin nan yana ci gaba. Domin idan mai shi ya yi a gaban shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, ba ce komai ba. She kamar mu ranke-ranken almajirai, she muka zo muka sawata muka ce abin nan kuskure ne, kaga she a ce a to kai kafi malam wani ilimi ne. Shi yasa yawan kawaici ba alheri ciki. A take mutum ya ɗauko irin wannan zance a sawata masa. Yasa nake jinjina ma maulanmu Imam Hassan Sise radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa karama lahira. Kullum ina faɗin wannan, mun yi tafiya da shi zuwa South Africa, muna zikiri, Alburda ake karantawa, she aka samu cikin muridai ana karanta Alburda, wanga na Nyas, wanga na Sise, wanga na Nyas. Imam Hassan ya ce la, sallallahu alaihi wasallam, kulu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a ku ce sallallahu alaihi wasallam, yabon annabi ake yi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a bar cewa Nyas Nyas, a cewa sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, kafi Imam Hassan sani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? To kaga waɗanda ya sawata musu wannan, kana ganin sun sake yi. To shi yasa irin haka ya kamata don Allah shehunanmu a rinka yi, in mutum ya doko wasu zantukoki irin wannan, shi a sawata mishi a taƙaice. Da haka za mu samu yadda muke so. Wani abin da mutum kuma ya aikata, in ka tuba ka yi nadama, Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi tubanka. Shi sa ina ba da shawara zuwa ga waɗanda suka yi ire-iren waɗannan zantukoki, su yi ƙoƙari su tuba. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Da haka ne za mu samu yadda muke so. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, don tariƙa tasawuf ba a yinsa da jahilci. Wannan rashin ilimi shi ke kawo ire-iren waɗannan. To Allah ya kiyaye mu. Ku kuma waɗanda kuke yan uwanmu daga cikin Wahabiyawa munkirai, waɗanda suka ɗauki waɗannan suna yadawa, to ku yi adalci. Mun dai gwada muku ga karantarwan Tijaniya, ga karantarwan Shehu Tijani, ga karantarwan Shehu Ibrahim. In wani kuka ga ko nan gaba wani ya aikata wani abin da ya saba ma waɗanda ababen da muka faɗin ga, kusan mai shi son zuciyarsa ya yi, a yi masa nasiha, in ya kiya, to wannan a hukunta masa wani abin da za a hukunta, amma ba a ɗauki a shafa ma jama'an da yake tare da su ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya bukatunmu. Mu duka masu kuskure ne, Allah ya yafe mana abin da muka yi akan kuskure da wanda muka yi ba tare da ainihin mun sani ba, da wanda ma muka yi akan mun sani, duka muna roƙo Allah ya yafe mana. Allah ya ji tausanmu, ya rufi asirinmu. Shehunanmu baki ɗaya duk inda suke rayayyu, Allah ya tayyaba rayuwarsu, ya kara musu lafiya, ya sa su raka mu nisa. Wa'inda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, ya sa su huta. Na jin nan zan saya. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.